Ce ka ce.
Ta sagale damar bashi takarar na ban shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP da aka yi wa Jonathan, ita jagorar jam'iyyar Labour Party ce ta ɓulla. Tana tabbatar da cewa Jonathan ɗin baya mutunta demokaradiyya da ma ƙoƙarin inganta ta a 2015. Sai da shi Peter Obi ne dai ya yi zuban kurna na ruwan raddi wa farfesoshin da ake sa su jagoranci zaɓe. Da wasu ɓangarorin da ya ce fa su suke da malmala tsarin demokaradiyyar wannan ƙasa.
An fara sukar wasu gwamnonin jam'iyyar APC guda huɗu da suka nuna goyon bayan su ga kalaman shehin malami Sheikh Sani Yahaya Jingir da ya sake yi a jihar Kanawa lokacin wani taron da gwamnatin jihar Kano ta shiryawa ma'aurata 1,500. Tuni da aka ji an fara mayar da martani game da kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir din da ya yi na cewa Najeriya ƙasa ce ta musulmai. Yana mai karanta bayyana damar goyon bayan takarar musulun musulun ba, kuma ma zai ci gaba da goyon bayan takarar musulun musulun din a zaɓen da ke tafe. Sai dai shi ma gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun ya bara yana mayar da martani akan sukar da ake yi masa cewa ya fiye son taka rawa a wurin taro. Inda aka ji gwamnan ya bayyana yana farin cewa rawa a jinin danginsa take, kuma ba ta hana shi sauke nauyin da ke kansa na gwamna. Saboda haka ba wani abu ba ne idan har yana carkewa da rawa.
Asali da ake shirin share fagen shiga zaɓen 2027, jam'iyyar NDC ce dai jagorori da suka yi gani da 'yan takarkarin gwamna. Har ma dai akan gotso shugaban kasa Olusegun Obasanjo yana tabbatar da cewa tsarin demokaradiyya wannan kasa fa akwai gyara.
Duk da fafutukar da ƙungiyar nan ta G100 da take yi na ƙoƙarin ganin cewa ta sake haɗe kan 'ya'yan jam'iyyun adawa su tunkari jam'iyyar APC gabanin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Da har ma dai aka ji ƙungiyar ta G100 ɗin ta bulla tana tabbatarwa da duniya cewa tana shirin tara wani gangamin taro na 'yan takarkarin jam'iyyun adawa a ranar 18 ga watan Agustan nan da muke ciki a matsayin wata dama ta dunkule a guri guda ko akasin haka. Sai kuma gashi a wani rana aka ji shugaban ƙungiyar Salo Lukman ya sake bulla yana shakku akan haɗewar Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC da Peter Obi na jam'iyyar NDC. Da aka ji Salo Lukman nan yana cewa akwai matuƙar wahala 'yan takarkarin jam'iyyar ADC da na NDC su haɗe guri guda. A gefe guda kuwa, game da zaɓen gwamnan jihar Osun ɗin da ke tafiya, tuna aka ji mawaƙin nan David Davido ya aike da sako ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da cewa ya kamata ya saka idanu akan zaɓen gwamnan jihar ta Osun saboda ana ƙoƙarin haddasa rikici.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4210 tintin. Irin kai kawo na saba ta juya ta rikita ta rikitan da ke ci gaba da sarka-sarka na shirin shiga zaɓen gwamna a jihar Osun a Sabariyar nan. Ya hango gwamna Adeleke na Accord Party yana ci gaba da taron tattara manema labarai da faɗi masu cewa ba fa ya tsoron kowa, ba kuma ya tsoron a tattago ƙarfi na gwamnatin tarayya a kiba a jihar Osun ɗin inda maganan zaɓe ne. Shi fa buldoza ne da zai ragargaje duk wani tsari da za a ɗauko domin a karya shi. A coci dai na riga na yi tsari kuma al'umma suna baya na, zaɓe zai gudana kuma za a ga abin da zai wakana. A daka gwamnoni ko 30 za a rugungunto su jihar Osun ɗin, ina daidai da su idan dai magana ce ta zaɓe. Adeleke dai ya soki lamiri na gwamnan jihar idan da ya ce Ofebelan fa yana shiga marhanci da kututtubi. Domin dai babu yadda za a yi kana matsayin zababben gwamna ka yunkuri da gigin faɗowa jiha ta ka yi mun wata saba ta juyatan da ba zan lamunta ba. Tuni ma da rahotanni kenan da cewa kayayyaki masu muhimmanci na gudanar da zaɓe suna sauka a Osun ɗin.
Da zaka dai akwai jami'an tsaro da za su kula da zaɓen, kimanin jami'an tsaro 25,310, waɗanda za su yi kai kawo na tabbatar da ganin cewa zaɓen ya gudana ba tare da taskaro ba. Sai dai can a gefe guda ana ci gaba da kai ruwa rana ne a jihar Gombe, musamman dai a jam'iyyar PDP da take fafutuka da roƙon Ɗanjuma Goje, tsohon gwamnan jihar da yake jam'iyyar APC aka hana shi takara, cewa ya zo kawai ya ja kujera na majalisar dattijai jam'iyyar PDP. An ba shi takara na Sambeti idan yana muradi domin tama wa Isa Ali Pantamin da ke takarar gwamna a PDP a jihar ta Gombe. Ana ganin dai idan Gojen ya karɓi dawa jam'iyyar PDP, za ta ƙara samun ƙwarin gasken da take da gwamnoni guda biyu tsaffi, Ɗankwambo da Goje kenan. Sai dai shi Sanata Ali Ndumen da yake jinjina wa shugaba Tinubu, musamman dai tsarin da aka ɗauko na ƙarin kuɗaɗen albashi wa jami'an sojin ne da ya ƙara ɓulla, yana tabbatar da cewa bayan tiyafa akwai wata. Kamata ya yi duk da cewa an ƙara kuɗaɗe na albashi na dakarun sojin Najeriya. To kuma a gefe guda ya kamata a ce waɗannan sojoji da kuɗinsu aka tattara aka miƙa musu kurum daga kuɗin ɗanyen mai da ake saidawa. Amma ma dama aka ce waɗannan kuɗaɗe za su bi wasu hannu kafin su faɗa hannun sojin. To fa za a ci gaba da ganin tasgaro, a daka kamata ya tsame su kawai a rinka ba su kasansu tun daga kaso da zai zo wa gwamnatin tarayya. Sai dai ita a gefe guda jam'iyyar ADC ce ta ɓula ta bakin kakakin ta Bolaji Abdullahi, tana tabbatar da cewa idan har aka zaɓi Wazirin Adamawa a matsayin shugaban ƙasa, to kuma ganin kuɗaɗen nan na tsaron da aka fi sani da security vote da ake miƙa wa gwamnoni da shugaban ƙasa, wanda ba a tambayar yadda aka yi aka kashe su, waɗannan kuɗaɗe fa za mu soke amsarsu, ba za a ci gaba da ba da su ba a wannan ƙasa, domin dai ta nan ne da yawan gwamnoni da ma dai shugaban ƙasa suke sassaƙan kuɗaɗen da babu lissafi. Cako a gefe guda shi shugaban jam'iyyar APC ne ya bula yana tabbatar da cewa maganan kiran zaman lafiya fa dolen dole su ci gaba da yin shi. Musamman dai ganin cewa coci-coci da masallatai wurare ne da ake kira domin zaman lafiya. A daka jagorori na addini su mai da hankali wurin kiran zaman lafiya, domin dai shi addinai suke koyarwa, a daka bai kamata a canza daga wannan matsaya ba. Ita kuwa a gefe guda ƙungiyar malaman jami'o'in da ta buga kuge na cewa za ta sa kafar wando ɗaya da da yawan gwamnonin jihohin da kiri da muzu dai suka ƙi bada kuɗaɗe da ma dai yarjejeniyoyi da aka yi da su na albashi da ma sauran haƙoƙi da malaman jami'o'i da dai rahotanni kenan cewa can jami'ar jihar Nasarawa ma tuni ƙungiyar malaman jami'o'in suka ƙuga yajin aiki. Bayan na Imo ma su ma sun shiga yajin aikin da ke da cewa jami'o'in jihohin suna ci gaba da sabata juyata na danne haƙoƙi na malaman jami'in da ƙungiyar malaman jami'in ta ce ba fa za ta ƙara lamunta ba.
To sai dai can kuwa game da wata ƙididdiga da aka ji tana mai tabbatar da duniya cewa wani rana jihohi guda uku ne da suka fi kowane jihohi a cikin gida Najeriya tarin tilin bashi, da aka ce yanzu haka ma da ya tarin tilin bashin jihohin Ikko da babban birnin tarayya Abuja da kuma jihar Rivers ya kai naira tiriliyan 4.52 na daga cikin bashin cikin gida da jihohi 36 na tarayyar Najeriya da babban birnin tarayya Abuja suka ci, wanda kuwa wata ƙididdiga ta baya bayan nan da ofishin da ke kula da basussuka na cikin gida ya fitar na shekarar 2026 ya nunar da cewa jihohi guda uku nan suna da kaso 43.27 ne na daga cikin jimillar bashin cikin gidan da jihohin ke ci a wannan ƙasa. Wanda har ma aka ji ƙididdigar tana mai ƙara da cewa jihar Iko kaɗai, wato jihar Lagos, tana da kaso 1/4 na jimillar bashin da ake bi na cikin gida.
Ɗan Najeriya da ya hango alƙaluma na nuna da cewa jihohi guda uku suke riƙe da tarin bashi na kaso 43 da ake bin gwamnoni a tarayyar ƙasar nan. Jihohi ukun kawai sun shaƙe naira miliyan dubu sau dubu sau dubu huɗu da miliyan dubu ɗari biyar da ashirin. Kyakya cewa ya da dariya ya ce sun ɗibiya wa al'umma su jalli joga. Haka za a yi ta tsatsaga kuɗaɗensu. Jikoki da tattaɓa kunni ma ba su iya biyan waɗannan kuɗaɗe, in ji ɗan Najeriya. Sun dai riga sun ja kurum gwamnonin. An bar al'umma da biya. Dole kuma su biya babu yadda suka iya, in ji ɗan Najeriya. Amma in ba tsiya irin na wasu gwamnonin ba, ina za ku je ku ja bashi na kusan Kusan tiriliyan 5 gwamnoni uku haka siddan. Baba da inta na Najeriya ya ce babu gwamna daga arewa, wannan kiyasi ba gwamnoni ne na kudancin Najeriya suka shuka wannan tsiya-tsiya wa al'ummarsu. Ya dai kamata a kirkiri doka da zai hana lafto bashin nan, da suna ci gaba da jalli jogan jawo bashin nan haka siddan. Baka kuma ganin abin da ake tsinanawa da bashin, bari a ce alasan barka. Amma dai ɗan Najeriya ce namu ido, al'umma dai su suka yi zaɓen gwamnonin nan, yadda da su suka yi suka miƙa wasu lalita su cewa su kula da ita, namu ido.
To sai dai kuma can ɗan gwagwarmayar nan Yusuf Tanimin da ke ci gaba da bayani falle-falle game da irin ayyukan ci gaba da shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya kawo a yankin karamar hukumar Zaria da kewayenta, da aka ji a wannan rana ma yana mai tabbatar da duniya cewa idan dai har ya zauna ya ce zai bayani game da irin ayyukan ci gaban da shugaban majalisar ya kawo a ɓangaren ilimi a karamar hukumar Zariyan, za a ɗauki tsawon watanni bai ida ba. Sai dai kuma an ji yana mai karaca dole ne su kalli wasu ɓangarorin da su ma dai shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya ya taɓo, wanda ya ce kuma ɓangaren sufuri shi ma dai bai bar shi a baya ba.
Wato irin gudunmuwar da mai girma spika ya bayar akan abin da ya sha ɓangaren ilimi abubuwa ne waɗanda ba za a iya ƙididdige su a cikin ɗan takaitaccen lokaci ba. Amma duba da bayanin da muka yi daga farkon fara mu zuwa yau, lallai al'ummar Zaria sun ƙara fahimtar wane ne mai girma Iyan Zazzau kuma wane ne mai girma kakakin majalisa wajen abin da ya shafi ci gaban ilimi a lardin Zazzau, domin mun yi bayanai gamsassu da hujjoji waɗanda al'umma za su je su gani ƙuru da ido, ko kuma waɗansu abubuwan da muka faɗa sun biyo su har cikin gidajensu. Waɗannan abubuwa da mai girma spika yake a ɓangaren ilimi har yanzu ba ya yi ƙasa a gwiwa ba ne, domin duk inda ka zagaya a faɗin ƙaramar hukumar Zaria ba za ka rasa wasu gine-gine da ake waɗanda suka shafi abin da ya shafi ci gaban ilimi a lardin Zazzau ba. Al'ummar na goyi shaida ne, idan aka shiga cikin sakatariya akwai gini da ake musu yanzu haka wanda ya shafi wata ma'aikata ko kuma wani ɓangare da ya shafi inda za a riƙa ta'ammali da kyankyasar kaji. Kun ga wannan ɓangaren kiwo ne aka inganta da shi ma harka ce ta ilimi. Idan ka tafi hanyar Dan Magaji kafin ka je junction ɗin Barewa, akwai fili na Jami'ar Ahmadu Bello wanda kowa ya sani cewa mai girma Iyan Zazzau asibitin leprosy, alfarma da gudunmuwa ta mai girma kakakin majalisa aka ƙara darajar wannan asibitin, aka mai da wurin kamar Center for Disease Control wanda aka samu mata DG. Wannan duka effort ɗin mai girma speaker. To domin kar a rasa waccan asibiti ko kuma wannan wuri da aka inganta ko kuma aka faɗaɗa shi ya zawo an samar masa da DG, sai kuma aka sake ɗauko wani abu makamancin wannan aka kawo shi wannan hanyar filin masallacin Idi na Kofar Doka, wanda duk wanda ya leƙa ya je wuraren yanzu haka zai ga aiki suna gudana. To saboda haka za mu yi ta magana akan abubuwan da suka shafi manufofin da kuma ci gaban da mai girma spika ya kawo lardin Zazzau, wanda yanzu bayan wannan abin da ya shafi ɓangaren ilimi za mu koma mu kalli ɓangaren sufuri, domin mai girma spika ya ba da gudunmuwa gagaruma akan abin da ya shafi ɓangaren sufuri a lardin Zazzau, wanda in aka koma wannan ɓangaren sufuri za mu kalli irin hanyoyin da mai girma spika aka faɗaɗa su ko kuma aka samar da su ko kuma aka sake sabunta su, sannan waɗannan tituna kuma aka bi su da hasken sola sola da makamantansu, waɗanda duka waɗannan abubuwa ne da suka shafi ci gaban sufuri da kuma ababen hawa da mai girma spika ya samar a lardin Zazzau domin inganta harkokin sufuri a faɗin lardin Zazzau da jihar Kaduna baki ɗaya. Wato harkokin sufurin nan da mai girma spika inganta a ciki da wajen ƙaramar hukumar Zaria abubuwa ne wanda al'umma ga sanan za su kalla da idan su, kamo daga hanyoyin da mai girma spika ya kirkiro ake sanya musu kwalta, ake yi musu kwalbati, waɗanda wasu akwai hanyar dama sabunta ta aka yi, wasu kuma a'a hanyar bata taɓa samun kwalta da kwalbati ba, kamar irin na unguwanni irin su Nagoyi wadda aka ɗauke ta tun daga farko take zagayawa, wadda za a iya kiranta ring road ma, mai girma spika ne ke yin wannan. Ga aikin gada na Kofar Doka, ga kuma aikin gada na Agwaro, duka mai girma spika ne ya karɓa yake yi, wasu ya gada, wasu ya kirkira domin ya sharewa al'umma ƙaramar hukumar Zaria hawaye akan abin da shafi hanyoyi da sufuri a lardin Zazzau.
Comrade Yusuf Tanimu ɗan gwagwarmaya da ke bayani filla-filla akan irin ayyukan ci gaba da shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya kawo al'ummar karamar hukumar Zariyan da yake wakilta da ma kewayen karamar hukumar Zariyan, da aka ji yana mai tabbatar da duniya cewa yanzu dai bayanan nasa za su karkata ne akan ci gaban da shugaban majalisar ya samar a ɓangaren sufuri da kuma haskaka al'ummomi ko ta ko'ina.
To sai dai a gefe guda ita jam'iyyar Labour Party ɓangaren Nenadi Usman ne dai tabbatar na tabbatar da cewa idan ana maganan waɗanda suka taimaka wa demokaradiyyar Najeriya da tabbatar da cewa za su iya sadaukar da dukkanin muradinsu domin ɗorewar demokaradiyya, dole a jinjina wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Domin dai Jonathan ɗin yana da dukkanin daman da zai lalata demokaradiyya wannan ƙasa, amma ya zaɓi demokaradiyyar Najeriya ta ci gaba da tafiya. Shi ya sanya shekarar 2015 ya aminta da cewa ɗorewar demokaradiyya ya fi muradin kai shi. Ya iya mika madafiko duk wanda cewa ya faɗi zaɓe a matsayin shi na shugaban ƙasa. Wanda in ba hakan ba, a cewan shugaban Labour Party Nenadi Usman, yana da dukkanin dama na cewa zai gogoriyo domin ƙwace madafiko da ci gaba da miƙewa. Amma ya zaɓi ya miƙa madafikon domin kawai demokaradiyyar Najeriya ta ci gaba da rayuwa. Sai dai can a gefe guda shi Peter Obi na NDC ne da ya bula yana ruwan raddi wa farfesoshin da suke jagorantar zaɓe a tare ƙasar nan. Da coshi dai kiri da muzu waɗannan farfesoshi fa su waɗanda yawancinsu jahilai ne suke sanya su suke murguɗe zaɓuka a ɓangarori da daman gaske a wannan ƙasa. Haka zalika a coshi fannin shari'a ma dai akwai waɗanda suke gogaggu ne kuma ƙwararru. Haka zalika gogaggun lauyoyin da ya kamata a ce sun tsaya domin kare demokaradiyyar Najeriya, su ake ƙara tsuba musu kuɗi wurin kare ƙarya a duk lokacin da aka zabga maguɗin zaɓe a lokacin zaɓuka. Irin waɗannan a can Peter Obi su suke kawo na kasuwa demokaradiyyar Najeriya. Farfesoshin da ke faɗin zaɓe waɗanda su ne malamai a jami'o'i da suke yaye ɗaliban da za su jagoranci Najeriya. Da kuma manyan lauyoyin da su ne suke tsayawa wurin kare ƙarya wasunsu domin tabbatar da garcewa sun samu na koro. Da wannan Peter Obi ya ce za a ci gaba da samun matsala a demokaradiyyar Najeriya, za a ci gaba da ganin sawarwara da sakina dafa. Domin dai waɗanda ya kamata a ce sun sami ilimin da ya kamata a ce su jajirce domin demokaradiyya ta tsaye a Najeriya fa su suke murguɗe ta.
Daga can kuwa duk da irin fafutuka da aka ji ƙungiyar nan ta G100 da ke fafutukar ganin cewa ta haɗe kan 'ya'yan jam'iyyun adawa da suke taka takara a jam'iyyu daban-daban a tarayyar Najeriya. Wanda har ma aka ji ƙungiyar tana mai tabbatar da duniya cewa akwai haske a cikin goron gayyatar da ta aiki dukkanin 'yan takarkarin jam'iyyun adawan da take sa ran cewa za su gana a ranar 18 ga watan Agustan nan da muke ciki. Sai kuma gashi a wani rana ta Talata an ji shugaban ƙungiyar Salihu Lukman ya bule na nuna shakku akan haɗewar Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC da kuma Peter Obi na jam'iyyar NDC. Da Salihu Lukman ɗaya ce gaskiyar magana akwai matuƙar wahala da ƙungiyar za ta sha idan dai har tana da buƙata na ganin cewa za ta haɗe kan Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obi su zama guri guda. Yana mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa gaskiya ne dukkanin 'yan takarkarin guda biyun suna hankoron ganin cewa sun dafe shugabanci na wannan ƙasa, wanda kuma akwai matuƙar wahala a cikin su ɗaya ya ce zai haƙura da burinsa na ganin cewa ya dafe shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma an ji Salihu Lukman ɗin yana mai ƙara cewa matuƙar dai 'yan takarkarin jam'iyyun adawar ba su yi karatun ta natsu ba sun zo sun haɗe guri guda sun tunkari jam'iyyar APC, to babu abin da za su samu idan an zo babban zaɓe illa dai a sake maimaita sakamakon da aka samu a baya, kamar yadda aka samu a shekarar 2023 da masu hankoron dafiya shugabancin ƙasar a jam'iyyun adawar suka rarrabu suka ƙi dunkuliya guri guda, wanda kuma hakan ne baiwa jam'iyyar APC damar lashe zaɓe. Da ya ce idan dai a wannan karo ma dai jam'iyyun ADC, NDC, PRP da kuma APM da sauran jam'iyyun tarayyar Najeriya ba su dunkule guri guda sun tunkari jam'iyyar APC da ke mulki ba, to ba fa za su iya kayar da ita ba. Dama dai tun da farko ita wannan ƙungiya ta 'yan kishin ƙasa masu suna G100 a turanci sun yi yunkurin ganin cewa ne sun haɗe kawunan 'ya'yan jam'iyyun adawar domin su tunkari jam'iyyar APC su kifar da ita. Inda yake mai ƙara da cewa yanzu dai ƙungiyar ta riga ta samu wasu alamomi masu ƙarfi wanda kuma suke ƙara mata ƙwarin gwiwa na ganin cewa jigajigan 'yan adawan za su iya haɗewa guri guda su tunkari jam'iyyar APC idan an zo babban zaɓe.
To sai dai can a gefe guda ita jam'iyyar NDC ce dai ta bula tana gani da jagororin tan da suka haɗa da ɗan takarar ta da shugaban ƙasa da mataimaki da ma dai 'yan takarar gwamna, waɗanda suka game ƙarƙashin Jagorancin jagoranta Seriake Dickson na Bayelsa. A dai gwamnonin da alƙalma ke da cewa jam'iyyar NDC ta riga ta yi dukkan mai huwa da tsayi na mai daka wurin gyara gidan da ta shirya domin tunkara zaɓen 2027 da ke tafi. Tun ma dai akan go jagororin tafiyar Kwankwasiya suna tabbatar da cewa jam'iyyar NDC yanzu ba ta da wata matsala. Duk wata rikita-rikita da ake fama da shi a da a jam'iyyar ta NDC fa ya zaka an magance shi. Magana ake kawai na shirin fafutukan shiga zaɓe, domin kuwa jam'iyyar NDC ta riga ta saita gidanta. Kuma hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta karɓi jadawalin 'yan takarkarinta, a daka ba ta da wata matsala da kitsibabba ta siyasa. Sai dai shi kuwa Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa ne, akan ga yana ƙarin haske cewa demokaradiyyar da Najeriya ta gada da ƙasashen Turai fa, bayan zuwan demokaradiyyar fa ba a yi mata kwaskwarima ba, haka aka sako ta zalla. Shi ya sanya demokaradiyya a Najeriya dai take canza sunanta a loto zuwa loto. Da ma daman jagororin demokaradiyya a Najeriya ba su yi mata tsarin da zai sauya fasalin yadda aka ɗauko ta ba. To fa demokaradiyyar Najeriya za ta ci gaba da saɓawa da tsarin demokaradiyya da sunanta da ƙa'idojinta da take a ƙasashen Turai.
To sai can kuwa tuna ka ji an fara mayar da kalaman suka masu kaushi game da wasu gwamnoni guda huɗu na jam'iyyar APC da suka nuna goyon bayan su ga kalaman da shehin malami Sheikh Sani Yahaya Jingir Jos ya yi na cewa shi ƙuri'arsa ta musulmi ce, kuma bai yi nadamar goyon bayan takarar musulun musulun a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata ba. Kana kuma ma yanzu ma dai yana ci gaba da goyon bayan takarar musulun musulun a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Wanda har ma aka ji shehin malami Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce ta musulmai, domin dai musulman Najeriya sun fi yawa, wanda kuma wannan kalami na shehin malamin ya bar baya da kura, inda tuni aka ji wasu sun fara mayar da martani game da kalaman shehin malamin da suke nuna cewa bai kamata a ce yana fitowa a matsayinsa na malamin addini yana irin waɗancan kalamai na nuna cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce ta musulmai, wanda kuma suke ganin cewa irin kalaman da Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yake yi game da harkokin siyasa a tarayyar Najeriya ba mutuncinsu ba ne, inda kuwa wani faifan bidiyo da aka hangi malamin yana jawabi a wurin wani taro da gwamnatin jihar Kano ta shirya domin bikin aurar da mutane 1,500 mata da maza, wanda nan ne aka ji Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yana saka ko irin waɗancan kalamai na goyon bayan takarar jam'iyyar APC na musulun musulun. Wannan kuma shine babban abin da ya sanya wasu ke ganin laifin su ma gwamnoni guda huɗu na jihohin Kano da Katsina da kuma Zamfara da wurin taron suna tafi suna nuna goyon bayan su ga kalaman da shehin malami Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ya faɗi akan takarar musulun musulun, wanda kuma wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya shi ma da aka ji tsohon ministan sufurin jiragen sama kuma jakadan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu Femi Fani Kayode ya bule yana tabbatar da duniya cewa bai kamata ba, ko da suna cikin harkokin siyasa, a riƙa yin irin waɗancan kalamai na cin mutunci, da ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar Sheikh Sani Yahaya Jingir ya gane cewa irin kalaman da yake saka kowa a kowane lokaci na goyon bayan jam'iyyar APC da takarar musulun musulun abu ne wanda yake ƙara nuna cewa yana ƙoƙarin janye imanin wasu. An sake jin Femi Fani Kayoden yana mai ƙaraca martanin da shi gwamnan jihar Kanawan yayi ne ya fi ma tayar masa da hankali fiye da na shi Sheikh Sani Yahaya Jingir, da ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar gwamnonin su sake saisaita kalamai. Yana mai karaca ba za mu zuba idanu mu yi shiru a ci gaba da jan imanin mu ba, ko da saboda siyasa. Saboda haka yake mai ganin cewa babu wani dalili da zai sanya malamin ya riƙa saka ko irin waɗannan kalamai da yake ganin cewa za su iya tayar da hankali. A nasa gefen shi ma dai an ji wani malami daga jihar Plateau, Isa El Buba, yana mai tabbatar da duniya cewa ko kaɗan bai kamata ce gwamnonin jihar Katsina, Zamfara su nuna goyon bayan su ga irin waɗancan kalamai da Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yake yi ba, duba da irin matsalolin tsaron da suke fuskanta a jihohinsu, da ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar su sake mayar da hankali game da matsalolin tsaro da kuma kalaman da za su iya zaunar da jihohinsu lafiya, ba wai sun nuna damuwa akan harkokin siyasar su ba. Shi kuwa gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke tuna aka je ya bulle yana mayar da martani akan kalaman da ake sukar sa na cewa ya fiye taka rawa idan an zo taro. Yana mai cewa rawa a jinin iyalansa take, saboda haka dole ne ya taka ta a duk lokacin da ya ji kiɗa ya ratsa shi, inda aka ji gwamna Ademola Adeleken yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa kuma ma ai idan dai aka duba nauyin da yake kansa na matsayin gwamna a jihar ta Osun, yana iya sauke shi, saboda haka ba wani damuwa bane idan har ya ji kiɗa ya carke da rawa, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya cewa ba kuma zai daina carkewa da rawa ba. Ga masu sukar sa na cewa ya fiye sanya taka rawa kuma rawar da yake yi tana ɗauke masa hankali maimakon ya mayar da hankali game da ayyukan da ke kansa na sauke nauyinsa a matsayinsa na gwamna, da ya ce ai akwai shi da isasshen lokaci na taka rawa kuma yana da lokaci da zai iya sauke nauyin al'ummar da yake ɗauke da shi, saboda haka ba wani abin damuwa ba ne da har za a yi dinga yi masa cakaki don kawai yana taka rawa idan an je taro. Shi kuwa a nasa gefen ɗagashi gwamna Ademola Adeleken, David Adeleke wanda aka fi sani da Davido, ya aike da wani sako ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da cewa ya kamata ya saka idanu akan zaɓen gwamnan jihar Osun ɗin da za a gudanar. Davido dai yana mai wannan roƙo ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a wannan rana ta Talata, inda yake mai bayyana damuwarsa game da irin tashin hankalin da yake hangowa cewa zai iya faruwa matuƙar dai ba a saka idanu akan zaɓen gwamnan na jihar ta Osun ba. Wanda ma aka je na mai karacewa alamu sun nuna cewa ana nema a yi wa demokradiyya karan tsaye, saboda haka ne yake roƙon shugaban ƙasar Amurkan Donald Trump da ya mai da hankali ya kuma saka idanu akan yadda za a gudanar da zaɓen, da yake ganin cewa gaskiyar magana idan dai ba a sanya idanu ba to komai dai ka iya faruwa, domin dai an yi shiri na ganin cewa an murƙushe dukkanin wata dama ta demokradiyya da kuma al'ummar jihar da suke da ita na ganin cewa sun zaɓi wanda suke da buƙata, wanda ya ce gaskiya dole ne a tashi tsaye a saka idanu, saboda dai ko kaɗan al'ummar jihar ba su buƙatar a ce lalle sai an zub da jini.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata za mu karanto. Irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa al'ummar unguwar malamai Dutsen Abba Zaria yau muna cike da farin ciki ganin yadda gwamnatin jihar Kaduna ta turo aka duba aikin makarantar mu na garin unguwar malamai. Saƙon Sabutu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Saƙon na gaba kuwa ya ce salaman ce ka ce ya ku 'yan siyasar Najeriya ku sani fa masoyanku su ne waɗanda idan kun yi kuskure za su ce ku gyara. Saƙon Alhaji Sha'ibu gidan Sale mai man jari man kambar Zaria City. Ibrahim akwai mai Fambeguwa ya ce APC ki gama dukkanin wata kitimurmuraki sai mun kai ki gasa idan Allah kai mu zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Kawun lawan zan kafe ku ya ce muna cigiyar dan majalisar mu in ya fada hannu na gari. Sakon mana gaba kuwa ya ce salaman ce ka ce masu karin magana na cewa da dole gyaɗa ta yi mai in kuma ta ki ta sha matsa. Yanzu dai talakan Najeriya dole ne a bi ku duk inda kuke a ba ku kuɗi ko shinkafa, amma in kun zo bakin akwati ku yi abin da ya dace. Sakon Abdul unguwar Karfe Zaria City. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce mu dai muna ƙara tuni akan hanyar mu daga tudun Saibu zuwa Awai. Har yanzu dai aikin ya ƙi gaba ya ƙi baya, kuma dai za ku iya tura da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki-biki akan madafiko ne kamata su ci ɗaba musu da kwanakin da su akan madafiko. Wasu waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke daga Talata nan kwanaki su dawo 297 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran kuda gida ba tsigo su da kan marafiko ba mutuwa ba ta zo ta gabaran sa nake faɗaɗa akan marafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahonku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki. Za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake hwaihwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.